Babangida Ibrahim, ni ne shugaba na hukumar gudanarwa na wannan ta institute, wato cibiyar nazarin harkokin ɗan adam da ci gaban al'umma, wanda muka kawo ziyara a nan jihar Katsina. Muƙaddashin ita wannan cibiya tana harkokin ba da horo ne akan yadda ake tafiyar da al'umma ta hanyar ci gaban al'umma da ƙaruwarsu. To muna horar da mutane da ma'aikatu a kan wannan fanni, wanda fanni ne wanda ba za ka je wata jami'a ko wata kwaleji ba inda za a koya ma irin wannan aiki. Shi yasa muka wannan ƙungiya, wannan cibiya aka kafa ta wajen shekara 14 da suka wuce. An yi wannan, ana wannan horo matakin gwamnatin tarayya, ana yin horon ga matakin jihohi, saboda tun lokacin da na anshi ragamar jagorancin ita wannan cibiya daga hannun tsohon shugaban ita wannan cibiya, wato Major General Ike Nwachukwu, bayan na bar aiki daga Jaiz Foundation, wato cibiyar tallafa ma jama'a ta Jaiz wadda bankin musulunci na Jaiz ya kafa, wanda na riƙe wurin shekara 4, tun a lokacin na samu mu'amala da ita wannan cibiya. To bayan shi Janar Nwachukwu ya gama wa'adinsa, suka ce da Allah in zo in maye wannan gurbin. To alhamdulillahi, da na ga ana yi da waɗansu jihohi, na ga ni ga ni ɗan Katsina, amma a ce waɗansu jihohi suna amfana da irin wannan abubuwa, amma a ce jiha ta ba ba. Shine muka yi magana da shi mai girma gwamnan jihar Katsina, kuma ya yi accept, ya ba mu lokaci, muka zo muka gan shi yau, kuma ya yi murna ƙwarai da zuwan mu. Nan take ya buga waya, ya ɗauki waya ya buga, ya ce ku je ku samu sakataren gwamnati, na ce saurare ku kuma ya ba ku takardar, na yadda na amince da cewar za mu yi haɗaka da wannan cibiya don waɗannan tsare-tsare ku kawo mana su mu ma a jihar Katsina, ku horar da mutanenmu da ma'aikatunmu akan wannan harkoki na ci gaban al'umma. Kuma alhamdulillahi shi sakataren gwamnati mun zo, kuma duk wannan abun yanzu ma za mu tai da takardar nan ta amincewa. Kuma shi gwamna dama mun duba mun lura kamar yadda cibiyar nan tamu take aiki da ɓangaren da ke kula da horo akan wannan fanni na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda duk abubuwan da muke yi da certification namu da takardun shaida da muke badawa ta haɗaka ne da ita wannan cibiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare muke yi. To kuma wannan cibiya da ita cibiyarmu da kuma ita Majalisar Ɗinkin Duniya fannin horo ɗin UNITA, wanda ake kira UNITA, sun yarda mun kai musu sunan shi mai girma gwamna cewar mun ga ƙoƙarin da yake na cin ƙarshen kawo ƙarshen waɗannan abubuwa na tsaro da suke faruwa a jihar mu ta Katsina, kuma yana daidai ƙoƙarin shi wanda ya shafi ci gaban al'umma, har aka yarda cewa to a bashi shaidar girma mafi girma wanda ita wannan cibiya tamu take ba wa mutane, wato fellowship, wanda za mu yi taron ba da wannan 12 ga wata mai zuwa. Kuma mai girma gwamna ya amince da wannan shaida da muka bashi, kuma ya ce mana insha Allahu zai halarci wannan wuri ya anshi wannan kyauta da muka yi mashi.
A taƙaice, idan an kulla wannan yarjejeniya ta haɗaka tsakanin ku da gwamnatin jiha, me al'ummar jihar Katsina, musamman matasa, za su samu horo?
Yawwa, al'ummar matasa gaskiya za su samu, za mu yi horon al'umma ma'aikata waɗanda suke ta wannan harkar ci gaban al'umma. Saboda haka za mu yi masu horo inda za a ba su takardar shaidar cewa sun samu wannan horo ta wannan fannin. Wannan takarda za ta sa su su iya tafiyar da aikinsu yadda ya kamata. Sannan kuma horon da za mu ba ga musamman ga 'yan makaranta, Kamar waɗanda suke makarantun gaba da sakandare na ko fannin kiwon lafiya da sauransu, wannan takarda kanta za ta ƙara buɗe masu wani hanyar samun aiki, ba wai aiki kawai a asibiti ba, asibitocin gwamnati ko waɗansu, a'a, har ma'aikatu irin masu zaman kansu waɗanda suke cikin Najeriya da ƙasashen waje wanda suke tallafa ma jama'a, irin wato kaman NGOs da ake kira a turanci NGOs, wato non-governmental organizations, wanda wannan takardar shaidar zai nuna cewa sun ƙware a wannan fannin ci gaban al'umma da kula da al'umma. To wannan zai ƙara buɗe masu hanyoyin samun aiki da irin waɗannan wurare.
So da yawa gwamnatoci suna ba da horo kwatankwacin kila abin da kuka zo da shi ko kuma suna ma akwai su, amma daga ƙarshe kila rashin wata madafa sai ya zama horon bai amfanar da matasa ba, sun koma gidan jiya. Akwai wata hanya ta musamman da za ku bi da matasa su samu kafa ainihin sana'o'i ko dogaro da kansu akan
Yawwa, saboda cikin abubuwan da muke ba da horo ɗin akwai hanyoyin da za ka bi, wato akwai waɗannan ƙungiyoyi ko kuma zan ce ma'aikatu, cibiyoyi na ƙasashen waje da nan cikin gida waɗanda suna neman mutane waɗanda sun samu horo kuma za su iya ba su tallafi. To mu muna horar da mutane hanyoyi ma da za ka rubuta ka nemi irin wannan tallafi. Akwai irin waɗannan organization waɗanda da yawa mutane waɗansu ba su san da zaman su ba, kuma su suna ba da tallafi. In ka samu horo akan abu kaza, akwai wurin da za ka rubuta su baka tallafi ka fara wannan abun da ka samu horo a kan shi, ko kasuwanci ne, ta wannan hanyar kasuwancin za su baka tallafi da kuɗi da kayan aiki inda za ka fara wannan. To duk waɗannan hanyoyi ne da za mu ba mutane horo ta inda za su samu waɗannan tallafi.
Gode.